Taimakon abokan gaba akan musulmi, malamai suka ce ya kasu kashi biyu: ko dai ya zama laifi ne kufrun mukhrijun minal milla, ko kuma ya zama kufrun duna kufur, amma ba a ƙirga shi a ƙasa da kafirci ba. Duk wanda ya taimaki wani abokin gaba akan musulmi ɗan uwansa, saboda musulmi ɗan uwansa ya ƙasƙanta, kuma ya taimaki wancan abokin gaban da niyyar aƙida a musulunci cewa ya wulaƙanta musulmi ɗan uwansa ne, shine tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan. To malamai suka ce wannan kafirci ne. Shine ma'anar abin da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Riƙon abokin gabanka wanda ba musulmi ba a matsayin wanda shi kake so, kuma ka ɗora shi akan musulmi, kuma abin ya yi alaƙa da aƙidar musulunci, ka ji cewa wannan wanda ba musulmi ba ya fi maka akan musulmi, to wannan shine abin da ake ce alwala wal bara. To asalinsa kafirci ne idan a cikinsa akwai fifita kafirci akan musulunci. Ina fata ana fahimta. Malamai suka ce amma idan abun ya zama a aiki ne zalla, ka fifita daga gani nan musulunci ya kaskanta, amma kai babu aƙidar son ka fifita kafirci akan musulunci, babu aƙidar son ka fifita kafiri akan musulmi, ba ta addini ka biyo ba, kai kawai saboda dalilinka na abun duniya, ko dalilinka na siyasa, ko dalilinka na tattalin arziki, ko dalilin na zamantakewa, ko wani abu na son ranka zalla, to wannan shi baya sa mutum ya kafirta, amma yana ɗaya daga cikin kufurin duna kufur. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kira shi da takfuruna bi ba'd, afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Don haka da kafirci da Allah ya faɗa a nan, ko dai zama kafirci da na mutum ya fita a musulunci, ko kuma kafirci ne na wanda bai fitar da mutum daga musulunci ba. Ina fata an fahimta. Tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna taimakon su akan a kawo saƙon Allah a cikinku, kuma kuna taimakon abokan gaba akan a zo a cuci 'yan uwanku. Wannan wani abu ne mai muhimmanci da ya kamata ya zama wa'azi a gare mu a yanzu. Yin wato neman taimako da waɗanda suke abokan gaban musulunci ne, ko ƙasashen da suke gaba da musulunci da musulmi, a haɗa kai da su a shigo da waɗansu abubuwa da za su ruguza ƙiyam na addinin musulunci ko tarbiyyar musulmi. To shigo da duk wani abu daga waje da za a nemi taimakon ka kai ɗan ciki ka taya a kawo, kuma ya zama wannan abun da aka kawo ɗin zai sa a lalata waɗansu abubuwa da zai sa a saɓa wa Allah. To shine tazaharuna alaihim bil ithm. Idan kuma abin da zai sa a cuci mutane ne, a tauye haƙƙinsu, to shi kuma shine wal udwan. Idan kuma an haɗa duka biyu shine bil ithmi wal udwan. Ina fata an fahimta. To sai Allah ya ce wa in ya'tukum usara tufaduhum, amma idan sun zo muku a matsayin fursunan yaƙi kuna fansan su. Wannan Allah ya yaba ne. Al-Imam al-Qurtubi a daidai nan ya ce wato fansar malaman musulunci sun yi ittifaki cewa fansar musulmi da yake hannun abokin gaba wajibi ne akan al'ummar musulmi. Ya faɗi wannan a ƙarƙashin wannan aya, ya faɗa kuma a ƙarƙashin ayar wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Wannan ayar Allah ya ce me yasa ba za ku yi yaƙi fi sabilillahi ba? Me yasa kuma ba za ku yi yaƙi saboda irin waɗannan mutanen ƙasƙantattu da aka ƙasƙantar da su aka ƙwace haƙƙinsu ba? Ya nuna cewa ana iya yin yaƙi don a ƙwato mutane kenan. To a ƙarƙashin waccan ayar sai ce ya nuna wajibi ne a ƙwato musulmin da aka kama shi a hannun abokan gaba bil qitali wal mal, Ko a yi amfani da dukiya ko a yi amfani da yaƙi, in ya kai sai an yi yaƙi, amma wajibi ne a kwato shi. Sannan malamai suna kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa da suke tabbatar da wannan. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari na Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fukkul ani wa at'imul ja'i', ya ce ku fanshi wuyan duk mutumin da kuka ga an kama shi a matsayin fursunan yaƙi. To a irin wannan zamani namu ya haɗa da duk wanda aka yi kidnapping ɗinsa, don fursunan yaƙi iyaka ƙarshen sa a kashe shi ne yasa ake wannan maganar. To don saboda tsadar ransa ta fi ƙarfin kuɗin da yake hannun naku. To haka kuma shi ma wanda aka yi kidnapping ɗinsa akwai barazana za a kashe shi, wajibi ne musulmi su tashi da yaƙi da ƙarfi da amfani da kuɗi sai sun fanso shi. Kuma asalin wajabcinsa yana kan hukuma ne. Shi yasa malamai kamar Imamu Malik ya ce wajibi ne a yi amfani da kuɗin baitul mali, ya ce ko da kuɗin gwamnati zai ƙare ya zama ba ko kwabo akan a kashe mutum ɗaya musulmi. Saboda haka idan aka kama wani a jiha ko a ƙaramar hukuma ko a cikin wata ƙasa, dole ne gwamnati ta shiga ciki ta ƙwato shi, ko da sai an biya kuɗi, ita za ta biya da kuɗin gwamnati. Idan kuma mutane ne suka biya da kuɗinsu, to wajibi ne gwamnati, don haƙƙinta ne, ta biya su kuɗin da suka yi asara, saboda wajibi ne akan ta tsare mutane da lafiyarsu da dukiyarsu. Idan kuma bata yi ba, to duk wanda yake da haƙƙi akai sai Allah ya kama shi. Shi yasa Imamu Malik ya ce idan gwamnati ta ƙi yi, to ya zama haƙƙi akan al'ummar musulmi na jihar ko garin, idan suka bari har aka kashe shi ba su ƙwato shi ba, to dukkansu sai Allah ya kama su. Kuma ka san wannan babbar magana ce fa. Ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda mutanen duniya gaba ɗaya za su taru su kashe mutum ɗaya, la'akabbahumullahu finnar, ya ce dukkansu sai Allah ya ƙona su. Baka mutanen gari a zo a kama wani mutum ɗaya ya ta yi saboda bai da gata, ba wanda za su cece shi, a bar shi har a kashe shi. Gwamnati sai Allah ya kama waɗanda suke ciki, sannan sai Allah ya kama mutanen gari da ba su tashi tsaye su yi wani abu domin a cece shi ba, saboda fardu kifaya ne. Idan wani ya yi ya ɗauke wa saura, idan wani bai yi ba dukkan gari sai sun yi laifi a wurin Allah. To amma asalin haƙƙin yana kan hukuma ne, da wajibi ne ta tsare mutane da rayukansu da lafiyarsu, kuma wajibi ne idan wani abu ya taɓa rai ko lafiyan ita kuma ta ƙwato musu. Allah ya sa masu ji su ji, kuma Allah ya sa in sun ji su gane. Sannan abu na ƙarshe shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato kuna yin haka kuma sai ya zamana kun yi imani da wani abu kun bar wani abu.